Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ja'al a'malana kullaha saliha waj'alhu liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin fihi shay'a. Wa ba'da, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa wanda suke bin wannan shafi namu na Almiftahul Huda Asalin Islam TV, wanda yake nan cikin wato ainihin YouTube, a kamar yadda muka saba a shirin Addinin Ka Tsiranka, yau ma dai wannan shirin ya taho muku da wato ainihin muhimmin wato ainihin kissa. Kamar yadda muka saba sanarwa kafin fara wannan darasi, muka ma mutane kwadaitarwa ko tunasarwa ga duk wanda yake bibiyan wannan shirin, kasancewan bai samu daman danna subscribe ba a wannan shafi, ya danna subscribe domin kasancewan duk da alaman karawa ya zama to duk lokacin da aka sa wannan shiri a wannan shafi za a yi notifying nashi, a sanar da shi an sa shirin domin ya amfana da abin da ake sa ko da yaushe. To yau shirin Addinin Ka Tsiranka ya zo da muhimmin kissa a wannan shafi. Tiskan tana da taken cewa wato ainihin kyautata zato ga mutum shine ke kawo zaman lafiya a tsakankanin society. Hadisi ya tabbata a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa: "Iyyakum wazzan wa inna zanna akzabal hadis." Lalle ka shedin ku da yin zato, lalle zato shine mafi wato ainihin mafi ƙaryar labari, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗa wannan maganan, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan magana a cikin wato ainihin littafinsa mai tsarki da ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu jitanibu kaseeran min az-zanni inna ba'da adh-dhanni ismun", wa ce "wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da". Sai ce: "Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu wattaqullah." Allah madaukakin sarki ke cewa: ya ku wanda suka yi imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato, domin shi zato wato ainihin zunubi ne, wani sashi na zato zunubi ne. Annabi Allah subhanahu wataala ke ce: "Ayuhibbu an ya'kula wala yaktab ba'dukum ba'da", kar sashen ku su riƙa gulman shashi. Ayuhibbu an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu, yanzu tsayan ku zai iya zuwa ya ci naman dan uwansa bayan ya mutu. Allah ya ce: "Fakarihtumu", ku sai kuka kyamaci haka, ko kuma ya kamata a ce kun kyamaci haka. To akan abin da ya shafi wato ainihin wannan hadisin, akwai wata kissa mai ban mamaki da kuma muhimmanci. Wato wasu mutane ne guda biyu. Mutanen nan guda biyu shine wani mai rusum, yana wato ainihin yana yin rasm, a rasm zane, yana zane a irin kamar artists ɗin nan da sauransu, masu yin zane suna saidawa suna samun kuɗi, da kuma wani mahaukaci. Shi wannan mai zanen yana siyarwa, yana yin zanensa, yana sayar mutane, kuma alhamdulillah Allah ya rufa masa asiri, ya samu kuɗi sosai da wannan zanen. Amma sai dai ya zamanto cewa a gari ana masa zargi da kuma wato ainihin tuhuma akan cewa yana samun kuɗi amma baya taimaka marasa ƙarfi. A yayin da shi kuma wancan mai mahauci mahauci ne shi, duk abin da ya je samu na mahautan sai zo ya kasa biyu, ya raba rabi, ya raba ma wa'inda ya cire, ya raba ma wa'inda suke mabukata abin da suke buƙata. To a kullum ko da yaushe wannan mahaucin ana yaba masa, shi kuma wancan mutumin ana zagin sa, shi baya son taimako, shi kuma wannan mahaucin yana son taimako. To wannan taimako da yake so, to sai ya zamanto wannan mahauci ya yi suna, wancan shi kuma rai sunan shi ya ɓaci, ya zamanto mutane sun tsane shi, har ya kai ga wata rana wato ainihin Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa. Shi wannan mai zanen da ya zo Allah ya masa rasuwa, mutanen suka wulaƙanta shi, aka ƙi ma zuwa a sallaci gawansa, aka bar shi daga shi sai ahalinsa. Daga nan bayan lokaci ya nisa, bayan rasuwansa da kwana 2 zuwa sati da sauransu, an lallafa an manta da shi. Sai kwana 2 sai suka ga wato ainihin wato bai kawo musu wannan mahaucin da yake zuwa yana raba musu sadaka, sai zamanto baya yi kwana 2. Sai suke mamaki, ya za a yi wannan mutumin da yake mana taimako yanzu kuma kwana 2 baya yi, ko muna yaban shi yanzu kuma yanzu ya zo ya daina, me yake nufi? Bari mu je mu same shi mu tambaye shi.
Ya suka je suka same su, suka tambaye, suna tambayan sai suka ce, ya muka ka kwana biyu ba ka taimaka mana da abin da ka samu? Sai ce, ayya, ai ba ku sani ba, wanda yake taimaka min yake bani ne nake baku, Allah ya masa rasuwa. Suka cewa? Ya ce wannan mai zana. Su ce inna lillahi, dama shine yake baka kake cirewa a cikin abin da yake baka ke ba mu? Ya ce ƙwarai da gaske. Suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mi da mun sanin abin da muka masa. Kun ga mummunan zato kenan. To yanzu gashi Allah ya ce wato ku nisanci da yawa da zato. Allah da ƙarshe ce fatusbihu alama fa'altun nadimina, za ku waye gari akan abin da kuke aikata kuna nadama. Yanzu kun ga abin da suka yi ya tabbata abin da suka yi kuskure ne. To saboda haka a cikin wannan shiri yana nuna mana mahimmancin mutane su kiyaye su riƙa ma uwansu zato na alheri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zannu lil mu'minina khairan, ku yi zato na alheri ga mumuni, kar ku riƙa muna na mutane zato, sannan ku zama masu majuna uzuri. Idan ba ku zama masu majuna uzuri ba, to ƙarshen al'amarin ba zai kyau ba. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya shirye da mu. A cikin shirin Addinin Ka Tsiranka, wannan shine abin da na ɗan tsakuro mana. Yana da kyau a zaman juna, a zaman tare da muke yi, mu riƙa ma juna uzuri, sannan mu riƙa kyautata ma juna zato. In ba haka ba, to lalle ba za mu waye gari mun cire soyayyar da ke tsakaninmu da musulmai, mun watsar da wannan soyayyar, mun koma muna rikici tsakaninmu. Kuma Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Yan uwanku mumunai, wato mumunai da mumunai yan uwan juna ne. Ku sulhunta tsakanin yan uwantakanku. Babu abin da zai sulhunta tsakanin yan uwantakanmu sai kyautata zato ga junanmu. Saboda haka Allah madaukakin sarki nake roƙo ya shirye da mu. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu da shi ne. Ko a cikin shirin Addinin Ka Tsiranka abin da ya tsantsakuro kenan. Da haka nake muku fata alheri. Ku danna subscribe a wannan shafi na Al-Miftar Huda domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Haka nake.